Kwanakin baya da suka wuce, mun ba ku labarin wannan rigima da ta kunno kai tsakanin waɗannan shahararrun mawaƙa na Hausa hip hop, wato G-Fresh Alamin ɗan garin Kano da kuma DJ AB ɗan garin Kaduna. To ita dai wannan rigima ta ɗan yamutsa hazo musamman a cikin duniyar mawaƙan Hausa hip hop, inda mutane da dama suka yi ta tofa albarkacin bakinsu akan maganar. To yanzu dai ma iya cewa an samu wata mafita guda ɗaya akan maganar, wanda kuma shawarar mafitar ta fito ne daga bakin ɗumbin masoya da ke faɗin wannan duniya. Amma kafin nan, bari mu fara saka muku abin da G-Fresh Alamin yake cewa akan wannan shawara da masoyan suka bayar.
Yo, ladies and gentlemen, it's your boy G Fresh Alamin, aka Kano to California. Yeah, to ni ina son in za ka iya, DJ AB, in za ka iya battle da ni kamar na one hour, za a yi one hour da kiɗa, za a yi one hour babu kiɗa. Ni zan kirawo kamar Max Air su sponsoring ɗin wannan show ɗin. Ya ɗaya a yi a Kano, ɗaya a yi a Kaduna. Ka gane? I want everybody to be very, very clear and very, very honest to each other, because I'm a boss. I know who I am in hip hop business. I know who I am. I know the kind of big brain that I had. I'm international. Yo, you just a little kid. You're trying to, so want to feel things that you hear Kano to California. No, go to hell, man. You can't beat nigga like me and bigger than all the shit that you saying, man. We're international. Los Angeles, California, eh? Kanawa, na alfahari da Kanawa. Har abada Kano ta ishe ni. Duk duniya babu inda babu ɗan Kano.
To shi ma dai shahararren mawaƙin nan na Hausa hip hop ɗan garin Abuja, Najeriya, wato Double M wanda aka fi sani da Jarumi, ya kawo wa G-Fresh Alamin ziyara dangane da wannan magana, inda yake magana mai ɗauke da wani saƙo da yake nufin bakin rijiya fa ba gurin wasan makaho ba ne. Ga dai Double M ɗin tare da G-Fresh Alamin.
Ladies and gentlemen, we got Double M, aka Rap Habalis, the hip hop King Kong. Abuja da kanta kenan.
Yeah, this is my man G Fresh And Alamin, man.
Abuja da kanta kenan.
This is my man from way back. G Fresh, man, don't fuck with him. You know what I mean? I still remain Double M Rap Habalis. That nigga called Jeremy. Kai, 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 kai.
AKA Jeremy.
Gaisuwa nake kowa da kowa.
So, ladies and gentlemen, back to back, G Fresh Alamin, aka Kano to California. I want to say the haters, you better get this.
You better get this, man. It's
Yeah.
Yanzu kuma bari mu nuna muku ɗaya daga cikin ɗumbin masoyan da suka ba da shawarar da take cewa kawai a fito a yi gasar waƙa tsakanin G-Fresh Alamin ɗin da kuma DJ Abban domin dai a samu a ware aya da tsakuwa. Kuma shi wannan mai ba da shawarar ya kasance shi ma dai mawaƙi ne daga garin Lagos. Duk da dai mai ba da shawarar ya nuna cewa bai ma san DJ AB ba, kuma bai taɓa jin waƙarsa ba, wato dai G-Fresh Alamin kawai ya sani. Amma dai ya ba da shawarar cewa magana ba za ta yi ba, a fito a baje ta kawai. Ku saurari jawabinsa inda ya faɗa cikin harshen Turanci.
All right, so I went online today and I saw a video, okay, and it really caught my attention. Like, DJ Abba, like, who is that guy? Like, who's that nigga? Okay, and then I hit my nigga Alamin, like, bro, what's up? What's happening? And he said, like, man, I'm not going to go into details so far, man, but it's a simple fact, okay? You're a rapper, you think you're good, all right? That's simple. Okay, we can agree to that, okay? I don't know you, man. Never heard your songs before, you never heard mine, all right? And so, come on, let's have a rap battle, you know? A real one this time, a real one for life. Like, you go hard, we go hard, okay? We all go hard, bro. Let's see what you got, bro. Like, fuck it. Kaduna versus Kano. We're like brothers, bro, but you're hating, that's shady, bro. And you're throwing punchlines here and there. Bro, face reality, my nigga. Come back. I don't know what you're on. I don't know what the fuck you're on. Is this some 225?
Wannan kenan. Daga ƙarshe kuma bari mu sa muku jarumi Adam A. Zango, shahararren jarumi kuma mawaƙi, inda yake tura wani jawabi a waƙance, inda yake nuna cewa shi fa wannan hip hop da ake magana a jini yake, wato dai abin na musamman ne, kuma wanda Allah ya riga ya bawa kawai ya bashi, domin babu wanda ya sai ƙwace saboda ba wai a kasuwa ake siyowa ba. Kuma jarumin ya yi jawabin ne a cikin salon waƙar da ake kira freestyle.
Ku kalli wannan.
Ok, eh, Zango ne fa, na zo ne dan wani freestyle, listen, I'm coming in. Okay, aha. Hip hop a jini take, yawan ta yasa kwarjini nake. Tunzura su nake, dan a ko'ina ma zance na suke. Tsoro na suke, da sun gani sandar a hagu take. Malam haƙuri ake, ƙananan maganganun wai ina suke. Sun zo na kare su, muke VIP su banda su, balance da swag ɗin ma an fi su, duba list ɗin ma wai wa yake ta su. Shout out to fans, na gaida fans, ina da fans. Shout out to MCs and DJs, dan na san kullum malam, then they sample my music. GNK, let's go.
Hip hop a jini take, yawan ta yasa kwarjini nake. Tunzura su.